Yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da hirar da aka yi da ɗan ta'adda Adamu Aliero bayan naɗa shi sarkin Fulani da aka yi a jihar Zamfara, duk da irin ta'addancin da ya aikata a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina da wasu gurare. Wanda a wani shiri da muka gabatar muku mun kawo muku wani rahoto da yake tabbatar da cewa Adamu Aliero ya jagoranci wani mummunan harin ta'addanci da aka hallaka sama da mutum 100 tsakanin mata da ƙananan yara da mazaje waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Haka kawai ba gaira ba dalili aka faɗa musu aka yi musu kisan gilla. Duk da yake shi Adamu Alerun yana ikirarin cewa sun yi wannan ta'addanci ne da sunan wato ko ɗaukar fansa, kamar da zamu ji daga bakinsa a cikin wannan zantawa ɗin da aka yi da shi.
Labarina.
Wannan sarauta ne tsakani da Allah ban neme ta ba, nema na aka yi a kanta gaskiya. Shi ne suka jawo ni suka nuna cewa ga abin da za a bani, na nuna cewa a'a ni bai kamata a yi haka ba tunda ina da uwaye. Daga baya aka zauna aka ce to tunda shi sabon sarki ya nuna cewa ga abin da zai yi a ƙasar shi, to ni bai kamata ba in daɗa mashi ƙasa a ido ba gaskiya, yi haƙuri a yi wannan naɗi. Na ce to shi kenan, na yarda na amince. To amma daga baya ga abin da ya biyo daga baya.
To Adamu Aliero, kamar dai da ka ce ga abin da ya faru na maganganu bayan baka wannan sarauta, ba ka ganin yana da nasaba da irin yadda ake zargin ka jagoranci hare-haren da suka hallaka mutane a garin Kadisau na yankin Faskari a jihar Katsina, kuma sai aka ji an zo an gwangwaje ka da wannan sarauta bayan ka halaka mutane?
Maganar da ake magana Kadisau Kadisau, don Allah don annabi na baka dama, a je a nemi mai garin Kadisau ko ka nemi lambaki don Allah don annabi. Ka je menene sala, menene sala, billahi allazi la ilaha illa huwa. Yan uwanmu aka jawo cikin masallaci ranar Juma'a aka yayyanka su a cikin garin Kadisau. Shi ya jawo wannan matsalai, amma yan uwansu suka zo suka rama wannan kisan da aka yi ma yan uwansu. Ban san za a yi ba, aka lakata ni da wannan al'amarin da ya faru.
Shin Aleru, irin waɗannan mutane da ake zargin kun halaka irin waɗannan yankuna, tunda iyalinsu ba su yafe ba, ba ku ganin hakan zai iya kawo tarnaƙi al'amuran ku su ce, hakan ba zai sa ku zidda makaman ku ba dai a ci gaba da zaman lafiyar nan?
Mu mutanen da aka kashe mu ya haya muka yi, ko mu ba mutane ba ne, ko mu ba mu da haƙƙi akan ƴan uwanmu, mu ba mu da waɗanda aka kashe, mu wane ne zai ba mu haƙƙin ƴan uwanmu da aka kashe? Ina tambaya, gwamnatin za ta ba da haƙƙin da waɗanda aka kashe ko a'a su wa'annan talakawan su za mu nema su ba mu haƙƙin waɗanda ƴan uwanmu da aka kashe? Gwamnati ai tana da haƙƙi ga kowa.
Aleru, kamar yadda ka sani, mahukunta a Najeriya da ma jihohi suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin an lalubo hanyoyin da za a samu a zauna lafiya ɗin nan, wanda kai kanka ka bayyana cewar kana son zaman lafiyar nan. Shin kana daga cikin Fulanin nan, wace hanya kake ganin za a bi a samu zaman lafiya kowa ya kama harka gabansa?
To wannan matsala duk mai sauƙi ce, kuma a dawo a rungumi kowa, a rungume shi tsakani da Allah, a jawo mutane, a jawo hankalinsu, a bar cutar da mutane. To mutanen mu gaskiya sun riga sun firgita da kame-kamen da ake yi da kuma harbin da ake masu, a isko su gidajensu, a zo a tarwatsa su, a yayyanka musu uwaye, a yayyanka yan uwansu. To wasu duk sun gudu sun koma daji sun nemi makami. To kaga kamar irin wannan tsakani da Allah sai an ban mutanenmu, an zaɓi mutane yardaddu wanda ya kamata a je a bi a hankali, a riƙa zama da mutanenmu, a riƙa fahimtar da su halin da ake ciki. Idan aka tabbatar da ba cuta, ba cutarwa, ba yaudara, wallahi tallahi na faɗa ma wannan magana da nake yi da kai tsakanina da Allah da Annabi, na baka wata 2 zuwa 3 kaga abun nan ƙasar nan za ta koma. Wannan magana ita ce kenan, kakka rage kakka ƙara. Da zaran aka ce yadda ta shiga tsakanina da wani wanda nake tsoro da, to magana ko wani abu haka ya riga ya ƙare.
Shin su Fulani me suke so ne su ga mahukunta sun masu wanda zai taimaka wajen samun zaman lafiyar nan?
Ya kamata yanda aka shigo da jama'a, siyasa ce, wani abu ne na more rayuwa, Makaranta ce, asibiti ne, menene dai abin da ya dace dai a ba kowa haƙƙin shi a zauna lafiya. Wannan ba wanda duka wani bafulatani ba wani wanda ya wuce wannan abin da yake so a rayuwar shi.
Waɗannan abubuwa da ka zayyana kuna buƙata, in yi muku su za a yi, to ta wace hanya za a ba a muku su ganin ana wasan ɓuya da ku?
To wannan kam ƙofa a buɗe take, tunda muna da shugabanni daga zuwa gwamnati har zuwa nan ƙarƙashin talakoki ko uban ƙasa ko wani abu, kowa an san inda yake zaune, kuma kowa an san inda uwayen suke. Ya kamata a jawo su a tambaye su inda ya kamata a yi masu wa'annan abubuwa, yanda za a yi su ma yadda kowa ya zo ya zauna lafiya da uwayen shi da ƴan uwa, kowa ya dawo gidan shi ya zauna lafiya da ƴan uwan shi.
Yanzu kana nufin idan aka tsaya tsayin daka aka samar muku waɗannan abun, dukkanin waɗanda makamai ke hannunsu za su dadda makamansu kenan a zauna lafiya a ci gaba da harka kamar da?
To ranka dai wannan yanzu saboda Allah da Annabi ni ina zaune lami lahiya, ina mu'amala da jama'a, ina ruwana da wata bindiga, ina ma iya baka ita in kana so.
Me za ka ce ma mutanenka, musamman mutanen daji waɗanda ke riƙe da makamai da kuma su kansu talakawa waɗanda abin ya shafa, waɗanda ake zargin kuna kaiwa hare-hare a yankunan Katsina da Zamfara?
Duk waɗanda muke tare da su, ni Alhaji Ado ina ba talakawa mu haƙuri, ban ce a je a tada ma wani hankali ba, ko a je a ci ma wani mutunci, ko a shiga ma wani gida, ko a je a tare hanyar wani. To wannan ba shine gabana ba. Yanzu kaga jiya na fara zama da mutanenmu a mun haye, yau gari nan na hawo, gobe zan yi zama da mutanenmu na nan yankin Yankara, jibi zan haye nan dajin nan na arewa zan yi zama da su, kowa zan fahimtar da shi. Ni dai aka yi ma wannan magana, to don Allah don Annabi, wanda ya ji daɗin magana da wanda ma bai ji daɗi ba, to zan ba kowa haƙuri. Kuma magana zama yana nan, gan mutum ya ga kamar amma wannan magana ya nuna cewa ko yana kishi na ko wani abu, to kishin da nake so ya yi man a zauna lahiya shine babban kishin da nake son a yi.
DW. Made for Minds.
Wataƙila ire-iren waɗannan abubuwan suna daga cikin dalilan da suka sa Dr. Yahuza Ahmad Getso ya nemi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tsige ministan tsaro, ministan harkokin gida da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Domin ko abubuwan da suke faruwa a Najeriya ma iya kiransu da suna abubuwa ne masu kama da drama. In ka so ma ka iya cewa abubuwa ne na rainin hankali. Bari mu karanta yanda manema labarai suka wato kuzanta da Yahuza Ahmad Getso. Wata jaridar yanar gizo mai suna Viewfinder ta rawaito cewa matsalar tsaro, korar Magashi, Monguno, Aregbesola da na Baba ita ce mafita, inji Dr. Getso. Suke cewa an yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta korar ministan kula da harkokin cikin gida Ogbeni Rauf da ministan tsaro Bashir Salihu Magashi da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro Baba Gana Monguno da shugaban kula da gidajen yari na ƙasa Halliru na Baba a wani mataki na kawo gyara a harkar tsaro a ƙasar nan. Wannan kiran ya fito ne daga bakin wani ƙwararren masani akan harkar tsaro mazaunin Abuja Dr. Yahuza Getso a wata hira da ya yi da kafar Human Rights Radio da ke Abuja a jiya Litinin. Ga dukkan alamu sun yi wannan rubutu a wannan gabar sun yi editing ne domin a wani rahoton cewa suka yi wato wani malami a jami'ar Abuja, wataƙila saboda ya nemi a janye wannan kalamin saboda shi bai karantar a jami'ar Abuja ba, shine suka canja suka ce masani akan harkar tsaro. Kamar yadda na gani a ƙarƙashin inda suka wallafa wannan labari yayi kwamen da cewa amma a kula da gyara kuskuren da mawallafin yayi na cewa ni malamin jami'a ne a Abuja, ban taɓa faɗar haka ba, gaskiya ban san inda ya samo ba. Ni shugaban kamfanin Eagle Integrated Security and Logistics Company Limited Abuja ne, kuma ƙwararren masani mai bincike akan sha'anin tsaro, bincike, ta'ammuli da bayanan sirri, kuma abin dogaro kan dabaru da ɗabi'u na ƙawancen masu aikata laifuka a dazukan yammacin Afirka da ƙasashen Asiya. Haka Dr. Yahuza Ahmad Getso ya faɗa a ƙarƙashin inda suka wallafa wannan labarin. To wannan ne dalilin da yasa suka dawo suka gyara wancan rubutu da cewa masani ne akan harkar tsaro, sabanin abin da suka faɗi a baya na cewa malami ne a jami'ar Abuja. Kuma a cikin nan za mu ji inda suka fito suke ba da haƙuri. A bari mu ci gaba da karanta jawabin su mu ji yake cewa a inda ya ba da misali da harin da aka kai wa jirgin ƙasa da ke tawowa daga Abuja zuwa Kaduna, inda ya ce ai shugaban hukumar ya sanar cewa sun rubuta cewa gwamnati cewa suna da buƙatar na'urori da zai bunƙasa tsaron jiragen, amma ba a samar ba.
Dr. Getso ya ce har yanzu yana cike da mamakin yadda aka kai hari gidan gyaran hali na Kuje, lura da shi ne guri mafi tsaro da ake ajiye duk wani babban mai laifi a ƙasar nan kuma a cikin birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa kalaman da shugaban gidan gyaran halin na ƙasa ya yi da sauran jami'an tsaro ya fito fili ƙarar cewa sun rainawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hankali, sun kuma rainawa 'yan majalisar tarayya hankali da sauran 'yan Najeriya cewa gidan gyaran hali na Kuje wai ba a gina shi ba don a ajiye masu laifi irin waɗannan ba. To me yasa tunda aka naɗa shi shugaban hukumar bai sanar da cewa gidan ba zai iya ajiye irin waɗannan masu laifi ba sai bayan an kai harin? Malamin jami'ar ya ci gaba da cewa kaga nan ma akwai gyara, sai su ce ainihin wato ko masanin tsaron ya ci gaba da cewa duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi na sayo kayan yaƙi irin su jiragen yaƙi masu gani har hanji wato Super Tucano, har yanzu bai ga amfanin su ba domin a zahiri ba a ga aikin su ba. Getso ya ce akwai ɓata gari da yawa daga cikin jami'an tsaro waɗanda burinsu shine biyan buƙatar kansu ba ta al'ummarsu ba, kuma da yawa daga cikinsu ba su da ƙwarewa da ta dace, shi yasa ba sa iya taɓuka komai. Saboda haka ya jaddada buƙatar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama wajibi ya ɗauki matakai da suka dace wajen ganin an magance barazanar tsaro da ta'addabi ƙasar nan. Kuskure suka ce muna neman afuwar Dr. Getso da makaranta akan kuskuren da muka yi na cewa shi malami ne a jami'ar Abuja. Wannan shine ƙarshen abin da suka faɗa bayan sun wallafa wannan labarin, suna masu neman afuwar Dr. Yahuza Ahmad Getso bisa wancan kalami da suka faɗa na cewa shi malamin jami'a ne, a shi shugaban wancan kamfani ne na wato abin da ya shafi bayanan sirri da suka shafi tsaro musamman akan barayin daji kamar da dai muka ji a cikin wannan rahoto da muka karanta. To yan uwa masu kallo, idan muka haɗa waɗannan bayanai da kalaman da Adamu Aliero yayi waɗanda ya ambaci cewar an san inda suke hukuma, akwai shugabanni, an san gidajen kowa, da waɗannan kalaman za su baku a fili cewa akwai cin amana mai ƙarfi na 'yan ƙasa a cikin tsaron Najeriya. Babu abin da zamu ce sai dai Allah Ubangiji ya mana sakayya ya kuma kawo mana wasu hukumomi adalai waɗanda za su tsaya da gaske su yaƙi da wannan matsala ta ta'addanci wacce ta janyo ake salwantar da rayukan dubban 'yan Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana ƙasar mu daga sharrin masharanta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.